Idan ba za mu ji tausayin kanmu ba, mu fara jin tausayin iyayenmu da kuma 'yan uwanmu, yayyunmu ko ƙannenmu. Mu ɗan fara haƙura da barikin nan, ki yadda da namiji kamar shi ya haife ki, ki je ki tare da shi a hotel. Mutuwan nan fa kowa zai mutu, sannan babu wanda ya san yadda mutuwa za ta zo mishi, babu wanda ya san lokacin da zai mutu. Amma ko da za ka mutu ɗin, ya kasance ka kwanta ne a gidan iyayenka.
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa, inda Alpha Charles ta fito take yin maganan hankali da take mayar da martani kan waɗanda suke barikanci, suke zuwa suke tarewa a hotel-hotel domin su yarda da maza kuma su tare a gurinsu, ba aurensu suka yi ba. Alpha Charles ɗin dai ta mayar da martani ne cike da hikima da kuma lissafi. Amma duk da haka mutane ba su taɓa yin tunanin cewa ita za ta yi irin wannan furuci da kuma kalamai ba manya-manya. Za mu so da ku tsaya ku ji har ƙarshe, sannan kuma ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da zantuka da batutuwa da take yi. Sannan kuma ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa.
Babu wanda ya san lokacin da zai mutu. Amma ko da za ka mutu ɗin, ya kasance ka kwanta ne a gidan iyayenka, baka tashi ba, shi ma wani abu ne. Kin bi namiji hotel, kun je kun tare, shi ya kashe ki, ba shi ya kashe ki ba, a'a, wani abin kika sha kika kwanta baki tashi ba. Me za ki bar iyayenki da shi? Me za ki bar danginki da shi? Mata nawa ko kuma mutane nawa muke so mu ga an kashe kafin mu realizing cewa unnecessary yawo ya wuce ya wuce gurin mazan nan ba taimakon rayuwar mu zai yi ba? Duk abin da za mu ya kamata mu dinga tunawa da waɗanda suka haife mu, iyayenmu, especially idan iyayenka suna raye. Mutum fa ya haifi ɗa ne, bai haifi halinsa ba. Sannan ba kowane iyaye ba ne, da yawa daga cikin iyaye za ku samu suna baƙin cikin irin rayuwar da 'ya'yansu suke yi, amma babu yanda za su yi. Akwai yaron da idan ya wallahi wata idan ta fi ƙarfin iyayenta, suna faɗa ma kaman ba magana suke ba, kaman ba ma da ita ake ba, kai kaman ma ba sa wurin. Amma mutuwa fa, mazan nan fa kashe mu suke yi. Duk da ma akwai matan da suke attacking ɗin maza, amma namu mata ya fi muni. A ce kin je wurin saurayi, the next thing abin da za a kira 'yan uwanki ko danginki shine kin riga kin mutu. Abin nan ya fara yawa. A cikin shekarar nan kaɗai, mu daina duba nan guraren mu nan mu arewa kaɗai. A lot is happening. Mata nawa suka rasa rayuwarsu saboda maza? And the worst part of it, namiji zai kashe ki, namijin da bai aure ki ba, bai biya komai a kanki ba. Me, I dey fear o, no kill me for my sisters. Ina tsoro, ina da tsoro. Ko da za ka mutu, ko da za ki mutu, ya kasance kin kwanta ne a gidanku ko gaban iyayenki, ko kuma inda aikin idan aiki kike yi a wata garin. A wani garin an san cewa kina zaman kanki kina aiki. It's far different da mace ta kwanta a hotel ta mutu. Mazan nan babu amana. Yanzu ɗazu da yamma nake ganin wani labari a kudu ne ya faru, still the same thing. Da saurayinta aka haɗa baki, kuɗi ne a wurinta, akwai wasu kuɗaɗe da suka shiga. Ya haɗa baki da abokanansa akan su zo su tare su, su sa su ƙwace wannan kuɗin da wayoyin hanta duka su karɓa. Su kuma suka je, su biyun suka je suka planning abin su different from abin da suka shirya da saurayin nata. And at the end of the day sun kashe ta. Guda nawa ne za su je hotel? Kai, akwai namijin da ko mutuwa zaki, wallahi tallahi, wallahi tallahi, kun gama barikin ku, ba abin da zai sa ya aure ki. Akwai namijin da idan kika gama, to ya gama cinki, ya gama kwashe ki, me zai ɗauka ya aje? Ba kowane namiji ne yake da tarbiyyar na san ni lalata ta, bari in ɗauko ta in aje ta mu ci gaba da rayuwa ba. Da yawa daga cikin mazan nan wallahi tallahi nasu shine ai na riga na gama da ita, gara na ɗauko mai tarbiyya. Wasu ma in sun aure ki, ƙarshen ta zargi ne zai dinga shiga tsakaninku, saboda zai dinga tunanin ai lokacin da kuke nema ya samu abin da yake so. So haka kike yi da wasu mazan ma.
Dan darajan Allah, mu rufa ma danginmu da ƴan uwanmu da iyayenmu asiri, mu ɗan hakura da tarewa wurin maza a hotel ɗin nan. Abin yana yawa. Iyayenki sun rene ki tun kina ciki, an yi naƙuda an haife ki, an rene ki, kin girma, ki je wani ɗan iska tsinanne wanda bai san darajar mace ba ya zo ya kashe ki. Ta kan yana so ya ɓoye wata sirri nashi, ko kuma ta kan yana so ya samo wani abu, ko kuma shi dole dole a dole yana so ya cutar da ke. Ya fara yawa. Ya fara yawa. Ni ban san ko kuna gani ba fawo. But ni da ina zaune kullum a nan True Crime Stories, abin da yawanci ma at times in na dawo daga shago ban da time life ba za ba, na gwammaci in zauna ina kallon me ke faruwa. Abin yana yawa. Abin yana yawa. Mu kuma jama'a, idan mutum ya mutu, sabida Allah mu daina shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Idan mutum ya riga ya mutu, tasa fa ta ƙare. Amma tamu har yanzu ga yana nan mu da muke raye. Idan mutum ya gyara tsakaninsa da Allah, bai gyara tsakaninsa da Allah ba bayan ya mutu, ina tunanin addu'a shine abin buƙata. Babu wani maganan ka zo kana ƙoƙarin shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa, kana indicating cewa wannan direct wuta zai je, jahannama zai je. Baka da wuta, babu mai wuta, babu mai aljanna. Duk cikinmu goben mu muke dubawa. Duk cikinmu muna tunanin ta yaya tamu za ta zo. Duk cikinmu muna addu'an duka mu cika da imani ne. To miye amfanin dan mutum ya mutu? Ka je still kana ƙoƙarin shiga tsakaninsa da Ubangijinsa. Dan darajan Allah, matan nan mu daina. Wallahi mu daina. Ana mutuwa. Mutum zai iya kwanta bai tashi ba. Ba kashe ki aka yi ba, eh, kin kwanta wurin saurayi kika je, kin kwanta a hotel ko kin kwanta a ɗakin shi kin yi bacci. Ba wani abu ya miki ba kin mutu, amma a ɗakin saurayi kika mutu ko kuma a hotel kika mutu, abin da za su yi ta yawo da shi kenan. Ba za su taɓa canja shi ba. Dan darajan Allah, mu koyi zama a wuri ɗaya. Mu koyi zama a wuri ɗaya. Rayuwar nan fa ɗaya ne. Wayanda suka haife ki ba su gama ba abin da kika musu a rayuwa. Babu wani abu na kirki da kika yi. Wataƙila a gida akwai wanda ma they look up to you, amma ina, ina. Dan Allah mu yi haƙuri. Mu ɗan rage unnecessary yawon nan. Mu ɗan rage zuwa hotel ɗin nan muna tarewa da maza. Mu ɗan rage wasu abubuwan mata. Mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa iyayenmu. Allah ya sa mu cika da imani.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Alpha Charles ɗin take yi. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Da zarar mun saki sababbin bidiyo za ku kalla a wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Blog TV.